Masu sauraro, barkamu da asuba da fatan an wayi gari lafiya. Sunana Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Hawa Sharif da sauran abokan aiki muke kawo muku wannan shirin a yau ranar Alhamis, 4 ga watan Janairun shekarar 2024. Kafin ku ji abin da muke tafa da su, ga kanan labarai.
A yau Alhamis sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai bar Amurka zuwa yankin Gabas ta Tsakiya. A jiya Laraba Amurka da ƙawaye ƙasashe 11 suka ce mayaƙan Houthi na Yemen za su yaba wa aya zaƙinta game da kai hare-hare akan jiragen ruwa a kogin Bahar Maliya. Iran ta ce mutane 95 sun rasa ransu, wasu gwammai suka samu raunuka a yayin wata fashewa.
To, kanan labaran kenan. Yayin da yunkurin samar da zaman lafiya a wasu yankunan arewacin Najeriya yake cin tura, wasu na ganin dole shugabannin al'umma sake tashi tsaye.
Yau in sarkin Mwaghavul ya ce za a zauna lafiya, sarkin Mushere ya ce za a zauna lafiya, sarkin Bokkos ya ce za a zauna lafiya, arɗoɗinmu suka ce za a zauna lafiya, wallahi inda da gaske suke za a zauna lafiya, ba ma sai hukuma ta je wajen ba.
Daga nan za a ji cewa Najeriya ta shirya tsab don kaddamar da manhajar da 'yan ƙasa za su iya cike bayanansu don neman fasfo cikin sauƙi.
To ina ganin abin su kansu hukumomin shige da ficen na ƙasa za su samu sauƙin cunkoson mutane, sannan kuma za a daƙile hanyar cin hanci da rashawa.
To, Allah ya tabbatar da wannan yunkuri. Daga nan Alheri Abdu za ta shigo mana da shirin ta na Domin Iyali, wanda ke duba ƙalubalen da hanyoyin warware su ga iyalai a duk inda suke. Amma yanzu sai a gyara zama domin sauraron kashi na farko na labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da asuba, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A yau Alhamis ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai ba Amurka zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, inda zai fara da yada zango a Isra'ila a yayin da Amurkan ke ci gaba da tattaunawar diflomasiyya game da yaƙin da Isra'ila ke a Gaza, cewar wani babban jami'in Amurka a jiya Laraba. Jami'in, wanda ya nemi a saka sunansa, ya shaida wa manema labarai cewa wani jami'in diflomasiyyar Amurka, Amos Hochstein, shi ma zai kai ziyara zuwa Isra'ila domin ƙoƙarin ganin an yayyafa ruwa ga tashin hankalin da ke tsakanin Isra'ila da Hamas. Jami'in da ya bayyana cewa Blinken zai bar Amurka ne a daren Alhamis, ya kuma yada zango a wasu manyan biranen ƙasashe da suka hada da na Isra'ila, bai ba da cikakken ƙarin haske ba akan tafiye-tafiyen. A 'yan kwanakin nan ne shugaban Amurka Joe Biden ya tattauna ta wayar tarho da Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu a ƙoƙarin da yake na ganin an samar da hanyar shigar da taimakon jin kai cikin Gaza da ganin an sako mutanen da Hamas ɗin ke garkuwa da su. A jiya Laraba Amurka da ƙawayen ƙasashe 11 suka yi gargaɗi ga mayaƙan Houthi na Yemen cewa za su yaba wa aya zaƙinta muddin ba su daina kai hare-hare a kan tarago-taragon jiragen ruwa da ke bi ta kogin Bahar Maliya ba. Ƙasashen sun faɗa cikin wata sanarwar da fadar White House ta fitar cewa suna bayyana saƙonsu baro-baro na yin kira da a gaggauta kawo ƙarshen haramtaccen hare-haren da ake kaiwa, kuma a sako taragu da ma'aikata da ake tsare da su ba bisa ƙa'ida ba. Ƙasashen 12 sun kuma ƙara da cewa 'yan Hutu za su ɗauki nauyin duk sakamakon da ya biyo baya muddin dai suka ci gaba da yin barazana ga rayuka da tattalin arzikin duniya da ma 'yancin walwalar hada-hadar cinikayya a ruwan yankin mai matuƙar muhimmanci. Ƙasashen da suka rattaba hannu a kan sanarwar sun hada da Birtaniya, wadda ta aike da nata gargaɗin ga Huti tun a ranar Litinin cewa za ta ɗauki mataki kai tsaye, haka ma ƙasashen Australia, Canada, Jamus da Japan. A mako mai zuwa ne idan Allah ya kai mu babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya za ta saurari jawabi daga ƙasashen Afirka ta Kudu da Isra'ila bayan da aka buɗe sauraron wata ƙara a birnin Pretoria kan abin da Afirka ta Kudun ta kira kisan kiyashi da Isra'ila ke aiwatarwa a Gaza. Ƙasar Afirka ta Kudu na son kotun duniyar ta gaggauta ta kama Isra'ila birki ta dakatar da yaƙin da ta wato da sojojin ta ke yi a Gaza, shari'ar da Isra'ilan ta yi fatali da ita. A jiya Laraba ne kuma Amurka ta caccaki ƙasar ta Afirka ta Kudu bisa shigar da Isra'ilan ƙara kan zargin kisan kiyashi a yaƙin da take yi a Gaza. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
To, in an jima kaɗan Hawa za su sake da labarai. Kafin nan za mu je jihar Filato, inda ƙoƙarin da ake ta yi shekara da shekaru na samun dawwammamen zaman lafiya ya gaza samar da abin da ake buƙata.
Kafin harin jajiberin Kirsimeti wanda ya sanadiyar mutuwar fiye da mutane 150 a watan Mayun shekarar 2023, wani rikici tsakanin makiyaya da manoma a yankin Mangu a jihar ya yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 100. Ilyasu Kasimu ya duba mana dalilin da ya sa har yanzu samun dawwammamen zaman lafiya a jihar ya gagara.
Wasu 'yan gudun hijira kenan suke nuna alhininsu ga halin da suka shiga bayan harin da wasu 'yan bindiga suka kai a ƙauyukansu da ke ƙaramar hukumar Bokkos a jihar Plateau, arewa ta tsakiyar Najeriya, ranar 24 ga watan Disambar da ta gabata. Mutane sama da 150 sun rasa rayukansu, da dama kuma sun jikkata, mafiya yawa kuma sun rasa matsuguni, kamar waɗannan mutane da ke samun mafaka a wata makarantar firamare.
Mun zo ne domin mu yi maku ta'aziya, mu yi maku jaje da wannan abin da ya faru. Ba ku san irin nauyin zuciyar da ni nake da shi ba, kuma na riga na yi wa addu'a wa Ubangiji, ba zan zama gwamna domin in bisne mutane.
Tsakanin watan Afrilu da Yulin shekarar 2003 ɗin, an rasa rayuka sama da 300 a wasu har-hare irin wannan a ƙananan hukumomin Mangu da Bokkos ɗin.
Tun shekarar 2001 jihar mu take fama da rikice-rikice, kama daga rikicin manoma da makiyaya, rikicin addini da ƙabilanci. Gwamnatocin baya sun yi ta yin aiki tukuru ganin cewa zaman lafiya ya dawo, amma abin ya ci tura. Yanzu kuma da sabuwar gwamnati ta shigo, muna ganin za a samu sauƙi, gashi kuma masifar ta sake kunno kai.
Wannan karan ma kamar a wancan har-haren, hukumomin Najeriya sun ci alwashin ɗaukan matakai gami da tsaurara tsaro da shiga tsakani.
Da nauyin zuciya na yi muku ta'aziyya, ina muku tabbacin cewa gwamnati za ta ɗauki matakan kawo tsaro. In Allah ya yarda za mu kare rayuwanku da dukiyanku.
Babu wanda yake ji daɗi wannan abin, wannan ƙarya ne. Jama'a, Allah Ubangiji ya taimake mu mu samu sauƙi a wannan abin da yake gaban mu. Za a yi abin da ya kamata.
In gaya maku yau, duk inda za mu samu solution na wannan damuwa, za mu bi kanshi mu samu solution.
Amma duk da haka har-haren sai ƙara aukuwa suke yi, kamar yadda ya faru ranar 24 ga watan Disambar da ta gabata.
Yau in sarkin Mwaghavul ya ce za a zauna lafiya, sarkin Mushere ya ce za a zauna lafiya, sarkin Bokkos yake za a zauna lafiya, arɗoɗinmu suka yadda za a zauna lafiya, wallahi in dai da gaske suke za a zauna lafiya, ba ma sai hukuma ta je wajen ba.
Shekarar 2023 da ta gabata ɗin ta shiga sahun shekaru da 'yan Najeriya ba su mantawa cikin hanzari, ganin irin har-hare da rasa rayuka da aka samu kamar wannan da ya auku a Bokkos ɗin.
Don in ya ɓarke nan zai aji yana fara wurin rugu, in ya ɓarke rugu sai aji yana fara makara, in ya ɓarke makara to sojoji shi ba Allah ba ne. So ya kamata samu mutane sojoji masu tsaro su soji yawa su zo su zo su ɗaya aikin nan.
Shin ko a sabuwar shekarar nan ta 2024 'yan Najeriya za su ga sauyi wajen daƙile irin waɗannan har-hare daga faruwa? Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu.
To a gaida Ilyas Kasimu, har yanzu duk kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Yanzu dai ga Hauwa ɗauke da kashi na biyu na labaran duniya.
Iyalan Amurka wanda suka mutu da waɗanda suka samu rauni a harin da Hamas ta kai kan Isra'ila na ranar 7 ga watan Oktoban bara na duba yiwuwar shigar da ƙasar Koriya ta Arewa kotu bisa samar da makamai kai tsaye ga dakarun Falasɗinawa, cewar wata lauyar Isra'ila da ke wakiltar iyalan. Lauyar kuma mai fafutukar kare hakkin bil'adama ta Isra'ila Nitsana Darshan Leitner Ta ce ƙasar Koriya ta Arewa tana sane bisa niyya ta samar da makaman da Hamas ta yi amfani da su wajen kai hari da ya shammaci Isra'ila. Darshan Leitner ta ƙara da cewa Koriya ta Arewa tana sane cewa makaman da wato makamanta za su je ga Iran, kuma Iran din za ta ba da makaman ga Hamas, amma Pyongyang bata taɓa gargaɗin Iran din cewa kada ta aike da makaman ga Hamas ba. Ta ce hakan ya sa Koriyan ta shiga ciki, inda ta ƙara da bayyana cewa ita da sauran abokan aiki na duba yiwuwar shigar da ƙara kotu a Amurka kan ƙasashen da suka taimaka wa Hamas irin su Iran da Koriya ta Arewa a madadin iyalan Amurkawan da harin na Oktoban bara ya ritsa da su. A jiya Laraba Iran ta ce mutane 92 sun rasa ransu, wasu gwammai suka samu raunuka a yayin wata fashewa da ta afka wani taron tunawa da wani babban janar ɗin sojin ƙasar ta Iran da wani harin jirgi mara matuƙi ya kashe a shekarar 2020. Wani jami'in gwamnatin ta Iran ya kira fashewar da harin ta'addanci da ya afku a kusa da kushewar Janar Kasim Sulaimani, wanda ya taɓa zama shugaban dakarun juyin juya halin ƙasar ta Iran. Da farko Iran ɗin ta ce mutane 103 ne tagwayen fashe-fashen ya kashe, inda daga bisani jami'ai suka bayyana cewa an ɗauki sunan wasu mamatan sau biyu, don haka aka gyara abin da ya sa adadin ya ragu. Fashewar ta faru ne a Kerman, mai nisan kimanin kilomita 820 kudu maso gabas babban birnin ƙasar Tehran. Babu dai wata ƙungiyar da ta ɗauki alhakin kai harin, inda Iran ɗin ta ɗora alhakin kai harin akan Amurka da Isra'ila.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. Har yanzu dai muna Najeriya, inda hukumomi suka ce ƙasar ta shirya tsaf don ƙaddamar da tsarin yi da kanka wanda zai baiwa 'yan Najeriya damar neman fasfo ta hanyar cike bayanansu ta yanar gizo cikin sauƙi ba tare da mu'amala da ma'aikatansu ba. Lamarin da ake sa ran zai samar da sauƙi tare da daƙile cin hanci da rashawa a wannan fanni. Wakiliyar Rukayya Basha ta haɗa mana wannan rahoton daga Abuja.
Ministan harkokin cikin gida ya tabbatar da cewa 'yan Najeriya za su kasance wajen samun fasfo ɗinsu ta manhajar yi da kanka, wato online. Olubunmi Tunji Ojo ya ce wannan sabon tsari na samun fasfo zai fara ne daga ranar 8 ga watan Janairun shekarar 2024. Ministan na harkokin cikin gida ya kara da cewa 'yan Najeriya da kansu za su cike guraben da suka tanadar a manhajar, wanda zai ba su damar samun fasfo ba tare da sa hannun wani ma'aikaci ba. Tunji Ojo ya bayyana hakan ne lokacin da yake ziyarar aiki a babban ofishin masu duba shige da ficen mutane na immigration da ke birnin Abuja. Ministan ya kara da cewa tuni suka fara gwajin fara amfani da wannan sabon tsarin samar da fasfo, kuma za su kaddamar da shi kai tsaye kamar yadda aka tanadar. Kazalika ministan ya ce wannan tsare-tsaren yana daga cikin muradun shugaba Tinubu na cimawa sabuwar manufa, kuma hakan zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da kuma gano fasfon bogi. Shin koyaya 'yan ƙasar suka ji da wannan sabon tsari na samun fasfon yi da kanka da gwamnatin tarayya ke shirin ƙaddamarwa?
Kamar ni Muhammad Ai Muhammad, na da taɓa zuwa ofis ɗin nan akan za a yi min fasfot, sai da na ba da ₦30,000 akan cewa za a yi mini, kuma abin bai yiwu ba. To amma kin ga idan aka ce yau gashi an mayar da shi na wannan hanya ta zamani wanda kawai sai dai ka yi da kanka, to ina ganin abin su kansu hukumomin shige da ficen na ƙasa za su samu sauƙin cunkoson mutane, sannan kuma za a daƙile hanyar cin hanci da rashawa.
Gaskiya wannan abu ne na farin ciki yin hakan, kasancewar matsalolin da ake fuskanta wajen yin passport, saboda kwanakin baya mun fuskanci irin wannan matsalar ne da wasu abokaina. Mun so mu yi tafiya akan hakan, muka je immigration, mun fara process din tun daga Kano har zuwa Abuja, da ƙarshe ma dai wasu ba su samu yin tafiyar nan ba.
Aiki na cyber matsala daban, service na internet matsala ne daban. Sannan wani mutane ne suna da kayan a ƙasa, akwai ƙasashe da yawa wanda suna bugo waya ba su da passport a can ƙasa. Inda za a yi magance wani abun daidai ne, amma muna da infrastructure a ƙasa.
Hirarsa da Muryar Amurka, Rulwanu Ladan mai sharhi ne kan lamuran da suka shafi yau da kullum, ya ce wannan sabon tsari na samun fasfo zai taimaka wajen rage cin hanci da ake zargin wasu ma'aikatan hukumar ba da fasfo ke yi.
Game da mayar da passport cewa za a yi shi online a Najeriya, idan muka duba matsalolin da 'yan Najeriya suka fuskanta inda aka fito daga extortions zuwa delay, kana son ka sami passport ka je akwai ɓata gari waɗanda suke karɓar kuɗi a gurinka, haka za ka sami delay wanda a rubuce ana yin abin nan cikin sati 3. Amma don ana son a sami wani abu gurinka ko kuma yawan waɗanda ake yi wa abu ne zai zo ya ɗauki lokaci.
Wani abu ne da kullum ke maimaita kanshi, sai dai ɗorewarsa yake kasancewa mafarki a wani lokaci ga 'yan ƙasar. Rukayya Basha, Muryar Amurka daga Abuja a Najeriya.
To madalla, a gaida Rukayya Basha. Ana sauraron sashen Hausa na Muryar Amurka ne kai tsaye daga nan birnin Washington DC akan mitoci 19, 31, 49 da 60. Sai kuma kilo 530 a matsakaicin zango. Ga masu sauraron mu a jamhuriyar Nijar, za a iya samun mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5 zangon FM. Ba ga ka a duk lokacin da ake so, za a zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na voahausa.com. Yanzu a nan Washington DC agogonmu na cewa ƙarfe 12 da minti 16 na dare. Yanzu kuma sai shirinmu na gaba.
Ya Allah, ya Allah na roƙa. Allah ni kai ne na roƙa baro ki ka ton ka hoyi ba. Ku jama'a tambaya ni ke da. Ku jama'a tambaya ni ke da.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da asuba, barkamu kuma da saduwa da ku a yau Alhamis ta farko a shekara ta 2024, da fatar an shekarar lafiya. Alheri Grace Abdu ke muku fata alheri da kuma fata iyali na lafiya. Shekara ta 2003 ta wuce, kuma kamar kowane fannin rayuwa, yayin da al'umma ke san barka a waɗansu fannoni, a waɗansu fuskokin kuma ta bar baya da ƙura da ake neman mafita. A yau za mu yaye kallabin shirin na wannan shekarar ne da nazarin abin da ya zame wa al'umma riƙa wuya da kuma matakan da suke neman ganin hukumomi sun ɗauka domin samun ingancin rayuwa da ci gaban al'umman. Faro daga Najeriya, inda wakiliyarmu Baraka Bashir ta yi hira da mata 'yan gwagwarmaya a jihar Kano da suka hada da Khadija Idris da Jamila Hamisu mai iyali da kuma Abida Sani, waɗanda suka ambaci janye farashin man fetur da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya yi a matsayin sanadin matsi da aka fuskanta a shekarar da ta shige.
A wannan shekarar da muke ban kwana da ita, zamu ci abubuwa da dama ya faru duba da yanayin tsadar rayuwa, musamman mu da muke ma'aikata. Dan abin da kake samu a ƙarshen wata da ka samu haka ɗan yi ɗan zubin da shi kai wa iyali, kai wa 'yan uwa, abokan arziki abubuwa. Amma cikin wannan shekara zan iya cewa abin gaskiya baya yiwuwa saboda tsadan mai. Idan da kina kashe 20,000 a wata saboda ki je aiki a ɗan abin hawan da kike da shi, to bana abin ya kai ya ninka, sai kin kai 60,000. Abin ya kai ma hawa sun aje ma ababen hawan su. Gaskiya rayuwa ta yi tsada sosai. Wannan kuma kuɗin mai da aka samu ya karu ya sa kayan masarufi komai dai ya yi tsada, rayuwa ta yi tsada. In ma mota haya kika ce zaki ya sai kika kashe 2,000 kamar zaki je ƙauye a da. Gaskiya abin da ba a cewa komai gaskiya bana dai kam ba zancen wani tanadi, kawai abin da aka ringa mai da hankali shine dai a samu dai a ci a sha.
Kin ji abin da ta faɗa, shin ke tunda ke a gida kike, ya menene tsone miki ido?
Ina sai da siye da siyarwa. Komai da zaka fita ka siyo, abin da aka siyo shi 1,000 yanzu sai kin sa 2,000 kin siya. Ga tsadar rayuwa, komai yanzu harka ake ta abinci. Da abin da ka samu abinci ne. Abincin ma wani zubin mutane da yawa ba ta yiwuwa wallahi, sai dai hamdala kawai.
To ya ake karewa da iyali tunda dole akwai yara? Tunda ai zamani ya canza, idan ana rayuwa ce ta taimakakeniya, ka taimaka wa mai gida, mai gida ya wannan, tunda hannu ɗaya kamar baya ɗaukan jinka aka ce ko?
Gaskiya akwai ƙalubale a cikin rayuwar da muke ciki yanzu sosai, domin yanayin taɓarɓarewar tattalin arziki da aka samu ya kasance yara ƙanana yanzu an ƙara sa su tallace-tallace, domin yanayin makaranta ma za ka ga ba zuwa suke yi ba sosai.
Saboda suna tafiya neman abincin da za a ci a gida, yanzu kusan su suke yi, saboda iyayenmu mata da suke gida, kin ga ba kowa yake aiki ba. Akwai masu sana'a ne a gida, to a gidan ba yiwuwa take ba, sai an dan dora yaran nan talla sun fita sun kawo abin da za a ci. To yanayin zuwa makaranta su kin ga dole ya samu tasgaro. Ba sosai yanzu gaskiya yara suke zuwa makaranta ba saboda yanayin rayuwa. Akwai ƙalubale sosai a ciki da muke fuskanta.
To Malama Jamila, ke wuce ma'aikaciya. Kin ji abin da Abida ta ce, akwai matsala ta ɗora wa yara tallace-tallace wanda kuma yake kawo cikas da harkar karatunsu.
Eh, gaskiya haka ne kamar yadda ta faɗa, saboda yanzu nan ma idan kika fito kika shiga lokuna, za ki ringa ƙirga tukunyar awara a kan layi da tukunyar wainan fulawa, kuma 'yan mata ne da suna sai da waɗannan abubuwa, ba sa makaranta ke nuna alamun ba sa makaranta, saboda da yawa ma'aifinsu ba zai iya kawo abin da zai ishe su ba, iyayensu ma su ma kuma ba su da yadda za su, sai fa yaran nan sun tafi. To ina ga lokacin makaranta, ko da ma sun je boko, to ana cike da kullum fashi. Idan ma kuma an je bokon ma tsirga, to islamiyya fa ba za a je ba. To ma in gaya miki ma, ai a zamanin nan in ce tarbiyya tana haɗe da ni da kuɗi ne.
Ta yaya? Ban fahimta.
Abin da nake nufi, tarbiyya tana da haɗe da kuɗi. Idan mahaifi ba zai iya ɗaukan nauyin 'ya'yansa ba, alal misali a daidai abin da ya shafi auduga da yarinyarsa budurwa za ta yi amfani da shi, sabulu wanki, hoda nan da aka san mace da kwalliya da shi, to kin gani na tarbiyya yake in ba zai iya bayarwa? Wannan kan sa yara ma su shiga wani yanayi. Shi yasa muke ganin abubuwa lalacewa kala kala, musamman wannan shigowa ta zamanin nan da zan ce cewa social media, sai ki gani yara suna shiga suna abubuwa da suka ga dama, saboda mai dan abin da saurayi zai yaudare su ya ba. Kin gani ai duk yana haɗe da tattalin faɗuwar rashin tattalin arziki da yake faruwa a cikin ƙasar.
To me zaki ce ta
Wallahi har ta tuno min da wasu nan yara a bayan mutum suke. Wala ba su fi shekara 5 ba, idan magariba ta yi, su suke zuwa su kwankwasa gida, sai su ce dan Allah taimaka musu da abinci, sai an ba su tukuna su je su kai wa iyayensu.
To su iyayen suna menene? Duk da dai an san akwai matsin tattalin arziki, amma
Amma ni kai na abin ne mamaki dai, ko nan wala ka na gansu a nan gida bakwai yaran, abin ba daɗi, kawai suka biyo ni, dan Allah kina da naira 20? Na ce wallahi ba kuɗi da kuɗi a jikina.
To yanzu ma iya Matsin tattalin arzikin nan ne ya janyo taɓarɓarewar tarbiyya kamar yadda Malama Jamila take faɗa.
Yara ƙanana. Wala rashin
Tukunyan awar daga farkon layi har ƙarshe an ɗora.
Ita uwar an ce ba ta sana'a, sannan kuma mahaifin ma ba shi da yanda zai yi. Yaran nan dai suke fitowa da mangarba da kwanan su zaki gansu da plus. Wala suna gida gida na Allah a taimaka musu da abinci, idan suka je za su ci ɗaya, ni a gabana na gani, ɗayan kuma sai su kai wa uwar.
To su al'umma ba ta da wani rawa da za ta taka a irin waɗannan matsaloli da dai an san akwai matsi na tattalin arziki?
Wani abin Eh, wani abun sai al'ummar sun furga, tunda ita uwa ba ta iya furga, kin ga yara ne.
Kowa yana gidan kowa?
Ba wanda ma isan da kaina suke, da can tsallake suke, ba ma yan area na ba ne suke shigowa.
Abida, kin yarda da
Yanayin zamantakewa da ake ciki yanzu, kowa kusan ta kai ta kai ake yi.
Nafsi nafsi.
Eh, shi yasa ya kawo rashin taimakawar. Amma kin ga sabanin da, in mutum yana cikin wani hali, makotansa na jikinsa su suke fara taimaka masa. To amma yanzu an kai munzalin da zaki ga makotan kowa ta kai ta kai yake yi. Shi yasa zaki ga taimakon yayi karanci, har sai sun ɗauki kwano sun yi nisa da gidansu sun nemo abin da za su ci. Amma abun babu daɗi, yaran suna yawan zagayowa nan haka sosai.
To banda
Kuma kin ga hakan yana taɓa tarbiyya, don hadda mata a cikinsu. Kin ga wannan zagayawar da suke kuma da magariba gari yayi duhu, musamman yanzu da muke cikin yanayi na sanyi. Da zarar sun zagaya inda babu mutane, ɓata gari suna nan suna yawo. Kin ga kamar yadda ta ce sun ce mata ba na 20. Kin ga sun ganta sun ce ta bata 20, za su iya ganin wani namijin su ce ya ba su. To kin ga hakan ya taɓa tarbiyya, ba kowanne ne yake da imani ba. Wani garin ya a ba su ɗin nan za a ja ra'ayinsu domin ɗan kuɗin da za a ba su a nan za a ɓata wa yara tarbiyya. Gaskiya matsin rayuwa da ake ciki ya kawo matsalar lalacewar tarbiyya, ya taɓarɓara tattalin arziki, ya kawo taɓarɓarewar shi. Gaskiya ana cikin matsi a rayuwar nan. Domin wata da take gaya mun, wata 'yar makarantar mu, ta ce saboda yanayin da suke ciki ta kasa biyan kuɗin makaranta, yaranta da suke zuwa makaranta sun daina zuwa. Ta ce in ta kai ta kawo har sai ta yi musu awara da safe sun fita talla sun dawo, sannan sai samun ɗan abin da za su ci, wanda da kuma ba haka rayuwar take ba. Amma yanzu abin sai dai addu'a.
Ina mafita?
To ai kafin mu kai ga ma mafita, su ma makota su ma kuka suke ya irin wa'annan al'umma, ko in ce community din. Su ma bai ishe su ba. To inda ake sayan yanzu siga, ake sayan shi kwano 1 4,000.
Har da 100.
Hada to amma ke zancen siga? Abin da za a sha sigar da shi ma babu. Wannan ya tunatar da ni kwanakin can baya akwai wata ɗaya da aka ce ta mutu, uban ya zo yana ta kuka wai saboda rashin abinci, wai shine yaran suka ɗau azumi yau su yi goba har yarinya ta mutu. To ina al'umma? To al'umma ma ya kamata koyaya ne musamman mu saka zuciya mu cewa ba sai ka ba da mai yawa ba. Idan a duk a cikin unguwanni kowane gida zai fidda kwano ɗaya, ba fa ragowar abincin 'ya'yanka ba fa, lafiyayye kamar yadda ka ci, ka fidda kwano ɗaya ka ba almajiri, ina ji za samu sauƙin rayuwa. To amma rashin taimako ko tattalin arziki ya sa mutane sun zama marowata, kowa kawai kafa kafa yake iyakacin nasa. Amma dai ne mafita da nake ganin, to gwamnati ya kamata fa ta shigo.
Kadan kenan daga cikin tsaka mai wuya da waɗannan iyaye mata suka ce 'yan Najeriya sun shiga shekarar da ta gabata. Sai ku tare mu a shirin Kallabi ranar Lahadi da ƙarfe 9:30 na dare domin jin yadda suke ganin za a samu maslaha. Nan kuma za mu dasa aya a shirin na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa mu nufi Jamhuriyar Nijar domin jin yadda aka shekara da kuma inda iyali ke so hukumomi su ƙara zage damtse. Muna godiya ta musamman ga bakin namu mata 'yan gwagwarmaya a jihar Kano, Khadija Idris da Jamila Hamisu mai iyali da kuma Abida Sani. Sai kuma wakiliyar Mubaraka Bashir ta jagoranci tattaunawar da kuma Dadi Balewa da ya daidaita sautin shirin. A madadinsu duka, Alheri ke cewa Allah tabbatar mana da alherinsa, ya sa wannan shekarar ta kasance mai cike da ɗimbin alheri, ya ba mu zaman lafiya da wadatar zuci da alheri.
Kai mata su ne duniya, su ne daɗin duniya, mata su ne duniya, su ne sarakan duniya, komi don su muke, ashe mu maza ba.
To madalla, da wannan ko muka zo ga shirinmu na ƙarshe, labarai amma wannan karan a taƙaice.
To Sarfilu, a takaicen a yau Alhamis ne sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai bar Amurkan zuwa Gabas ta Tsakiya, inda zai fara da yada zango a Isra'ila a yayin da Amurkan ke ci gaba da tattaunawar diflomasiyya game da yaƙin da Isra'ilan ke yi a Gaza, cewar wani babban jami'in Amurkan a jiya Laraba. Jami'in, wanda ya nema a saka sunansa, ya shaida wa manema labarai cewa wani jami'in diflomasiyyar Amurka Amos Hochstein shi ma zai yi ziyarci Isra'ilan domin ƙoƙarin ganin an yayyafa ruwa ga tashin hankalin da ke tsakanin Isra'ilan da Hamas. A jiya Laraba Amurka da ƙawayen ƙasashe 11 suka yi gargaɗi ga mayaƙan Huti na Yemen cewa za su yaba wa aya zaƙinta muddin ba su daina kai hare-hare kan taragon-taragon jiragen ruwa ba da ke bi ta kogin Bahar Maliya. Ƙasashen sun faɗa cikin wata sanarwa da fadar White House ta fitar cewa suna bayyana saƙonsu baro-baro na yin kira da gaggauta kawo ƙarshen haramtaccen hare-haren da ake kaiwa, a kuma sako taragu da ma'aikatan da ke tsare ba bisa ƙa'ida ba. Ƙasashen 12 sun kuma ƙara da cewa 'yan Huti za su ɗauki nauyin duk sakamakon da ya biyo baya muddin dai suka ci gaba da yin barazana ga rayuka da tattalin arzikin duniya da ma 'yancin walwalar hada-hadar cinikayya a ruwan yankin mai matuƙar muhimmanci. A mako mai zuwa ne idan Allah ya kai mu babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya za ta saurari jawabi daga ƙasashen Afirka ta Kudu da Isra'ila bayan da aka buɗe sauraron wata ƙara a birnin Pretoria kan abin da Afirka ta Kudu ta kira kisan kiyashi da Isra'ila ke aiwatarwa a Gaza. Ƙasar Afirka ta Kudu na son kotun duniyar ta gaggauta taka ma Isra'ila birki ta dakatar da yaƙin da sojojinta ke yi a Gaza, shari'ar da Isra'ilan ta yi fatali da ita. Iyalan Amurkawan da suka mutu waɗansu kuma suka samu rauni a harin da Hamas ta kai kan Isra'ila na ranar 7 ga watan Oktoban bara na duba yiwuwar shigar da karar Koriya ta Arewa a kotu bisa samar da makamai kai tsaye ga dakarun Falasɗinawa, cewar wata lauyar Isra'ilan da ke wakiltar iyalan. Lauyar kuma mai fafutukar kare hakkin bil'adama ta Isra'ila Natan Darshan Leitner ta ce ƙasar Koriya ta Arewa tana sane bisa niyya ta samar da makaman da Hamas ta yi amfani da su wajen kai harin da ya shammaci Isra'ila.
To madalla, masu sauraro, baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirin mu na yanzu, sai kuma an jima kaɗan da hantsi za mu dawo da wani sabon shirin, shirin da zai zo muku da shirin Na Kasa Ba Kasawa Ba, har ma da sauran rahoton da mu samu damar kawo muku ba a wannan shirin. Domin sake jin wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a je shafinmu na yanar gizo ta adireshinmu na voahausa.com.
Yanzu kan amadadin Hauwa Sharif da ta na gabatar da shirin da kuma Dadi Balawi wanda ya haɗa tare da bada umarni da ma injiniyan mu na yau Mr. Charleston. Nisar fil Hashim Gumel da na shirya na kuma gabatar daga nan Washington DC nake cewa sai mun sake haɗuwa an jima kaɗan da hantsi da misalin ƙarfe 8 na wannan safiya. Salamu alaikum.